لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sasalati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Kwankwamawa da ke garin Cuta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Thalathatu Usulin wa Adillatuha, wallafar babban malami al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, wanda wannan shi ne darasinmu na 20 daidai insha Allah. Idan ba manta ba, za mu tashi a gabar da malam yake cewa qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, babban malami al'allama al-muhaqqiq Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah yana cewa ma'ana tawut, abin da ake nufi da ɗagutu, huwa ma tajawaza bihi al-abdu haddahu, duk abin da ya sanya bawa ya tsallake iyaka, duk abin da mutum zai saka ka ƙetare iyakar Allah Maɗaukakin sarki, to wannan abun shine ake kira tawut. Sai malam yake cewa min ma'budi, na wani abin da bauta mishi kake, kana mishi ibada. Don abin da kake bauta ma da ba Allah ba, to wannan abun ya zama to maka mai tawut. Kamar a samu kana yi wani Allah sujada daga cikin aljannu, ko misali rana mutum yake ma sujada, ko yake ma wata sujada, ko wani kabari, ko wani shehi, ko wani malami. Kaga wannan yanzu yana maimai ya mishi ibada, to wannan abin ya zama to mai tsagutu kenan, saboda ya mishi ibada. Ko yake yanka saboda wani Allah, kamar yana yanka saboda aljannu, ko kuma saboda dutse, ko saboda kabari, ko abin da ya kama da haka. To wannan abin nan da kake ma wannan yankar, to ya zama tuma kwawut, abin bauta kuma bayan Allah ke. Shi yasa Ibn Qayyim ya ce min ma'budin, na ababen da ake bauta ma da ba Allah madaukakin sarki, aw matbu'in, ko kuma wanda kake bi, duk abin da ittakhadtahu ka riƙe shi a matsayin abun da yajibu lahu littiba, wajibi ne a bi shi, wanda kuma ba annabi ba sallallahu alaihi wasallama, to wannan ya zama to ma taghut. Al-allama Ibn Abi al-Izz al-Hanafi rahimahullah a cikin sharhin shi na Aqidatu Tahawiyya yake cewa nau'ukan tauhidi guda biyu bawa ba zai taba tsira ba ya kuɓuta sai ya haɗa waɗannan nau'ukan guda biyu na tauhidi. Na farko, tauhidul ibada, tauhidi na ainihin ibada, ya zama to Allah kadai kake bauta ba, duk abin da ake na ibada da bauta to Allah kawai kake ba. Wannan ba za ka taɓa tsira duniya da lahira sai kana da shi. Sannan na biyu akwai tauhidul ittiba, tauhidin tsarkake, tajridul ittiba'i lir rasul, Tsalkake tsantsar biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne ka ainihin bi shi. Shi yasa za ku ji a Sheikh Salih Al-Fawzan cikin sharhin shi ne yake cewa fala yajuzu li ahadin an yattabi'a ghayrahu, baya halatta ga wani ya bi wani Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kace mutumin zaka bi shi cikin duk abin da ya faɗa ko duk abin da ya kira zuwa gare shi, abin shi kawai, to wannan baya halatta a yi ma wani Annabi shi sallallahu alaihi wasallam. Malam Fawzan ya ce faman ittaba'a ghayra rasul, wanda duk ya bi wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa za'ama anna hadha ja'izun, kuma kare cewa wannan ya halatta, fa innahu yakunu tawutan, to ga zaman to tawutu kenan. Li'annahu ittaba'a ghayra rasul sallallahu alaihi wasallam, dan mutun ka bi wani Annabi sallallahu alaihi wasallama alladhi umira bi ittiba'ihi, wanda shi Annabi shi ya kai ma umarnin ka bi shi sallallahu alaihi wasallam. Falittiba'u khassun bir rasul, da aka biyayya ta Annabi ce kadai sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya so shi zaka so shi, wanda ya ki shi zaka ki shi. Dole a bi hanyar Annabi a huta, idan aka saba kuma a wahala. Wanda ita ce ka'ida. Sai malai ce amma ghairuhu min ulama, amma kaga wani Annabi daga cikin malamai, komi matsayin malami da darajar shi da kimar shi, waddu'ati, da kuma waɗanda ba Annabi daga cikin masu wa'azi da da'awa, sai ce fa haula yuttaba'una idza taba'u tariqar rasul sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan ba ana bin su ne in sun bi hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu me yasa muke jinjina ma Imam Malik, Imam Darul Hijra? Me yasa ake jinjina ma Imam Ahmad da Imam Shafi'i da Imam Bukhari da irin su Ali ibn al-Madini da makamantansu? Saboda me? Saboda sun bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka malami na bandarewa ya kauce, to kai ba sai ka kauce ka bar shi. An fahimci wannan? Wannan shine tsantsan son malami. A duk lokacin da ya kauce, kai ma ka kauce mishi. Dan daman ka so shi ne saboda gaskiya. Idan ya saba ma gaskiyar, to sai ka rabu da shi ka riƙe gaskiyar. Shi yasa duk wani malamin da yake abun lura a shari'a, wanda malamai ke girmama shi, to sun girmama shi ne saboda ya tabbata kan wannan ka'ida, saboda ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai za ga irin su Imamu Malik, irin su Abu Hanifa, irin su al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Shafi'i, Imam Ahmad, za su ce ma ko a babin fatawa maganar su ta ci karo da ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, to za a aje maganar su a yanki da ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, don su ma albarka Annabin suke ci. In ba dan bin Annabi da ba ruwanmu da wani, ba abin da zai haɗa mu da shi. Amma saboda ya bi Annabi, ya bi abin da Annabi ya zo da shi, to mu ma in yayi fatawa sai mu bi. Saboda me? Dan biyayyar da ya ma Allah da manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Ibnu Majishun ya rawaito daga Imam Malik, kamar yadda Ibn Abdul Barr ya ambaci wannan cikin Jami'u Bayan al-Ilmi wa Fadlihi. Imam Malik ya ce ya ayyuhan nas, ya ku taron mutane, inna ma ana basharun, ya ce ni wa dan adam ne, ukhti'u wa usib, ina kuskure kuma ina yin daidai. Da haka fanzuru fi ra'ayi, ku dubi fatawoyi na, maganganu na, ra'ayoyi na, ku bincike su. Fa kullu ma wafaqa alkitaba was sunnata fa khudhu bihi. Duk abin da ya dace da Qur'ani da sunna to ku yi riko da shi. Wa kullu ma lam yuwafiq alkitaba was sunnata, duk abin da kuka samu bai bi Qur'ani da sunna ba, ya ce to sai ku buga shi ga bango, ku yi watsi da shi, kada ku yi aiki da shi. Tare da cewa Imamu Malik baya gangancin saba ma Annabi, wannan bai taɓa yiwuwa. Duk maganar Imamu Malik da kaga ta saba maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ko dai shi Imamu Malik bai ji hadisin ba, ko kuma ya ji hadisin amma ya zo mai da riwaya da'ifiya, ko kuma ya yi aiki da wani hadisin da yake ganin ya yi wannan ƙarfi, amma da gangan a ce ga hadisi Annabi Maliku ya take, ko Abu Hanifa ko Imamu Shafi'i ko Imamu Ahmad, wallahi ba su yi wannan. Da haka duk inda kaga maganar su ta saba, to sai ka ba su uzuri, amma kun bai halatta ka bi maganar su da suke kuskura. An fahimci wannan. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah Ya rubuta littafi mai suna Raf'ul Malam anil a'immatil a'lam, ɗauke zargi daga manya-manyan malamai. Ya kawo dalilai, ya ƙididdiga dalilai wanda suke zamantowa sanadiyar da ke sa kaga malamai sun yi saɓani ko sun saba ma dalili wanda ba ganganci ba ne suke. Dan haka sai malai ci gaba da cewa fal muttaba'u huwa rasul sallallahu alaihi wasallam, wanda ake bi a ido rihe to shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma haula, amma waɗancan malaman, fa innahum muballighuna faqat, aikin su kawai shine isar da saƙon annabi. Muttabi'una lil haqqi, suna masu bin gaskiya, wa ma wafaqu fihi ittiba'ar rasul, da kuma abin da suka dace da annabi a cikin sallallahu alaihi wasallam. Wa ma khalafu fihi rasula fala yajuzu ittiba'u, abin da suka saba ma annabi a cikin to baya halatta a bi su, baya halatta a bi su. To sai kaga duk wanda zai ce ma ka ruhe ido kawai ka bi kamar sufaye, to wannan fi dhalalin mubin, suna cikin bata ne bayyananna. Shi yasa malam Fauzan sai ya ce misalu zalika, kana son ka ga misalin batattu waɗanda suke bin malamai a makabce, suna bin waɗanda ba annabi ba, mashayikhu turuqi sufiyya, shehunai na ɗariƙun sufa, wanda za a ce ma ƙa'ida ce ta zama muridi, ba ka ce ma malam saboda me, kuma duk abin da ya zo da shi dole kai, ba zancen bincike, ba ka cewa lima, ba ka cewa kaifa, ba ka cewa mata, da an maka umarni umarnin soja ne. An fahimta? Har wani mawaƙin su yake cewa wai wasallimil amra lahu la ta'tarid walau bi isyanin ata idan furid. Yace duk abin da shehi ya ce kawai ka sallama, walau bi isyanin ata, ko sabon Allah ne, ya ce to idan furid, kamar shi ya zan farilla ke. Shi yasa suke cewa kun ma'a shehi ko kun amama shehi, ka kasance gaban shehi kamar me? Kamar gawa a gaban mai mata wanka. Kaga suna da me? Ittiba'i mutlaq ga shehunansu. An fahimci wannan? Yattabi'uhum muriduhum wa abiduhum fi ghairi ta'ati rasul, muridansu da bayinsu, saboda wani abu bauta ne jama'a. Idan ba bauta ba jama'a, yau za a ce ka taso ƙarƙashin shehi, kai iyakacin falalarka da darajarka shi ne kai taima shehi hidima. Idan ya kwanta ya mutu, ɗan shi ya taso, ka ci gaba da hidimar ga ɗan shi. Ɗanka kai ma in ya taso ya ci gaba da hidima ga gidan. Misalin ku misalin bayi ne ‘yan dakon shehi, su kuma da jagorancin da falalar da karama da malantar za ta dawo gare su, kuma wahala za ta dawo gare su. Ta yadda za ku ga idan shehi ya mutu ko ɗan shi ba ya da karatu, to sai ya haura cikin kujera. Ba maki ma ɗan tasha ne, ba ruwan shi da karatu. Ko da an tura shi jami'ar Azhar ko an tura shi a ƙasar Sudan ko ya je Morocco, in ya je ba karatun za ba, za je ne kawai harkar shi da yawon buɗe ido. Radda duk uban ya mutu sai a naɗa mai rawan ya ce shi ne kan kujera, kuma dole kuma ku mai biyayya. Makaga tahir sunna babu wannan. In babanka ne shehul islam, in dan a cikin Ka'aba aka yi ka, saboda tsananin kana dan su dai su, to wallahi ba za ka zan limamin Ka'aba ba sai ka yi karatu. Idan ba haka ba, ɗaliban babanka da ya karantar su ne za su zauna cikin wannan kujerar su juya, ko da ku kana gani sai dai ka yi haƙuri. A sunna babu wannan. Sai ya za ku galibin malaman sunna idan suka rasu ba 'ya'yan su ke zama kan kujerar su ba, sai dai ɗalibansu. Saboda me? Lokacin da yake karantarwa 'ya'yan shi saura ba su tsaya suka yi karatu ba. To idan ba su yi karatu ba a ƙaƙaba ma mutane su. Idan kuma sun yi karatun to sai a ba su wurin, ba matsala ba, saboda sun cancanci su ja wurin yanzu. Ba wai kawai falalar mu yan wane ba ne. Dan ɗa na gari bai tinƙaho da aikin baban shi, da aikin shi yake tinƙaho. An fahimci wannan? Idan iftakharta bi aba'in lahum sharafu Qulna sadaqta walakin bi'sa ma walad. Idan ka buga ƙirji da cewa kai dan wane ne, shi kan wane ne, ya aikata kaza, ya yi kaza, mai ilimi ne, sai mu ce madalla da babanka, amma tir da dan da ya aiwa, saboda kai ne ya ai malalaci. An fahimci wannan? Da haka ba a samun falala ta ilimi dan kai kawai kana dan malam. A'a, kawai ka tsaya kai karatu. In kai karatu sai kai abin da malam din yi. Don da shi ma malam da ya ba mamaki a gidansu bai taso gidan ilimi ba, ba wanda ya gada a gidansu, tashi kawai ya yi karatu. An fahimci wannan? Malam Fauzan ya ci gaba da cewa bal yaquluna inna lasna bi hajatin ila rasul. Zaka ji malaman sufa sukan ce ba su da buƙatar annabi. Eh na'am. Me zaka sun ce nahnu la na'khudhu 'anil amwat. Su ba su karɓar ilimi daga wanda ya mutu. Wa suke nihi? Suna nihin duk wanda ya mutu to ba daga gare suke ɗaukar ilimi. Kaga annabawa, sahabbai, tabi'ai, tabi'ai, duk wanda ba su ɗauki ilimi sai su ce su suna karɓa ne daga Allah kai tsaye. Sai ga zindiki ya ce haddathani qalbi an rabbi, zuciyar shi ta bashi labari daga Allah. Ko kuma ya ce ma annabi ya zo ya qazata ya bashi ilimi, saboda shi sai annabin ya taso yake karɓar ilimi daga gare shi. An fahimci wannan? Wannan duka yana daga cikin zandaqatu sufiyya, zindiƙancin sufai. Sai su ce wa natalaqqa anillahi, su ce suna karɓa ne daga Allah mubasharatan. Sai su ce ar-rasul ya talaqqa anillahi bil wasita. Shi annabin ya tashi karɓar ilimi daga Allah, to akwai Jibril shi ne tsakanin shi da Allah, su kuma daga Allah suke karɓa kai tsaye. Eh, wannan in dai kana karanta littafin sufaye zaka ji wannan. Zaka sun ce su daga Allah suke karɓa kai tsaye bila wasita. To wannan kaga dole ka ce musu ne farutai, dole waɗannan a kira su farutai. To shine Ibn Qayyim yake cewa ma tajawaza bihi al-abdu haddahu min ma'budin aw matbu'in aw muta'. Al-muta'u shine wanda ake mada don abin da yasa ka zaka yi mai biyayya, zaka yi mishi da'a ko da ku sabo Allah. To wannan galibi galibi an yi ma mutum biyu wannan, malamai da shugabanni. Duk shugaban da ya sa ka saba ma Allah kai mai biyayya, ya halatta ma haram ko ya haramta ma halal, ya zama to tsagutu gare ka. Inda ka yarda da wannan, ka yi imani da haka, ka gamsu, ka mishi biyayya, to ya zama to maka tsagut. Ko kuma malamai wanda su ake musu biyayya a wajen su halatta haram ko su haramta halal, ko abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin haramta a gyara maka shi. Shi yasa Adiyu dan Hatim radiyallahu anhu, hadisi ne sahihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah ya saukar mai da ayar ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, Allah ya ce Yahudawa da Nasara sun riƙe malamansu da masu ibada daga cikinsu a matsayin ababen bauta koma bayan Allah. Adi ibn Hatim tsohon Kirista ne, sai yana mamaki, ya za a ce suna bauta ma fastocinsu, ya za a ce suna bauta ma malamansu? Ya ce ma ba mu bauta musu. Allah ya ce bala, kun bauta musu. Ya ce ba idan suka haramta muku abin da Allah ya halatta kuna yarda? Ya ce ƙwarai kamar haka. Ba suna haramta muku abin da Allah ya halatta ba? Ya ce suna yi haka. Annabi ce to fatilka ibadatu, wannan ita ce ibadar tasu. Kenan duk mutumin da ka maida shi a matsayin musharri' mai shar'anta ma, to ya zama to maka babu. An fahimta? Shi yasa mutanen da ke zaunawa su jeho ƙuri'ar da ke saba wa dokar Allah, ha ya zamanto kai gaba ne na jeho ƙuri'a ta dokar da za ta saba ma Allah, kuke shar'anta ma mutane, saboda kuna ganin dokar Allah ba ta dace ba, ko ƙauyanci ce, ko rashin wayewa ce, kai ƙwagutun mina ƙwawagit, ka zama to ɗagutu kenan. Dan at-tashri'u, shar'antawa ta ɓangaren halattawa ko haramtawa, haƙƙi ne na Allah da wannan shi. An fahimci wannan? To da haka sai annabi yake cewa fatilka ibadatuhum, wannan ita ce ibadarsu. Da haka ba yi ma kowa da'a A cikin abin da yake sabon Allah ne. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Ma yi dan adam biyayya a cikin abin da yake sabon Allah. Ba da ya ce wa tawaghitu kathiruna, su kuma dagutan nan suna da yawa. Dagutai suna da yawa, ba guda ɗaya ba ne. Ba ka iya ƙididdige su ma. Sai ya ce amma wa ru'usuhum khamsatun, jagororin su kanu manya-manya. Ba da ya ce guda biyar ne. Kanu su ne guda biyar. Na farko Iblisu, la'anahu Allah, Allah ya la'ance shi. Wa man ubida, da duk wanda aka bauta ma, alhali da aka bauta mutumin huwa radin, ya yarda da ibadar. Wa man da'a an-nasa, da mutumin da shi da kanshi ke kiran mutane ila ibadati nafsihi, zuwa ga bauta mishi. Wa man idda'a shay'an min ilmi al-ghaib, da wanda ya da'awar wani abu na ilimin gaibu. Sannan ya ce wa man hakama bi ghairi ma anzala Allah, da wanda yake hukunci da shari'ar da ba Allah ya saukar da ita ba. Waɗannan su ne jagororin tsagutai, su ne manya-manya ɗin guda biyar. Kaga shi Iblis daman shi ne rasul dalali, shi ke kira zuwa alfahari ma yake da wannan kira zuwa ga mata. Asali duk mutumin kirki wayanda suke biye da kai alheri kake su musu, amma kaga shi Iblis da yake ba mutumin kirki ne ba, shi mabiyan shi wurin halaka yake kai su. Inna ma yad'u hizbahu li yakunu min ashabis sa'id, yana kiran ɗan ƙungiyar shi ne mabiyar zuwa ga wutar jahannama. Kuma duk in ya gama tsunduma su wutar sai ya musu huduba, ya ce fala ta lumuni wa lumu anfusakum, kan wanda ya zarge ni, ce kowa ma ya zargi kanshi. To kaga wannan Iblisi kenan. Dalilin halakar Iblisa wanda har ya zamanto taghut shine lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam da hannayen shi guda biyu. Bayan wannan Allah ya baiwa Annabi Adam, ya bayyanar da fadalar shi akan mala'iku da ilimi. Sannan Allah ya umarni ga mala'iku cewa su yi ma Annabi Adam sujada. Fasajada mala'ikatu kulluhum ajma'un. Duk wanda yake mala'ika ne sai da ya sujada. Sai Allah ya ce illa Iblisa a Suratul Kahfi, kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbi. Amma shi da yake aljani ne, yana cikin aljannu, aljani ne tare da mala'iku, shi sai ya ƙin sujada. To daga nan la'anahu Allah, sai Allah ya tsine mishi albarka. Shi kuma ya ce la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa. Da Allah ya rantsi, ya ce Allah fa bi'izzatika, na rantse ma da buwayarka sai na batar da bayinka. Zai hito musu ta dama da tahu da tauri kaza da tauri kaza, ya sa su burace burace, ya sa su ɗanɗare. Saboda mai kima Annabi Adam su jada, ya ce ana khairun minhu. Wai kaji Allah ne kima bayani, ya ce shi ya yi Annabi Adam. Me ya hujjar ka? Yace wai khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Allah ka halicce ni da wuta, ya ce shi kuma Annabi Adam ka halicce shi da laka. Shi ne Ibn Qayyim ya ma Iblis raddi bil awjuh, ya ce ƙarya yake, laka ta yi wuta saboda dalili kaza da kaza da kaza da kaza. Su Ibn Qayyim ke. To da haka sai ya zamanto Iblis shine masdaru sharri wa rasul bala'i, shine jagoran sharri kuma shine sahun gaba a wajen bala'i. To da haka a yanzu duniyar nan kun san da akwai abadatu shaitan, akwai 'yan ƙungiyar bautar shaitan, su da kansu suke kiran kansu 'yan ƙungiyar bautar shaitan, 'yan ƙungiyar jam'iyyatu abadatu shaitan, su 'yan bautar shaitan. Yanzu ba ganin ko bokaye idan kahirci ya kahirci ba a zagin shaitan gaban su, sai su ce kai wannan bai gidansu ne, ba a zagin shaitan. To wannan balali yayi balali ke. Jagora yan abadatu shaitan cewa yayi alƙawari da shaitan za su haɗu a wani jeji nan cikin Jazair. Yace zai zo su gana. To bai haɗu da shi din ya mutu matsiyaci. To wannan na farko kenan, Iblis ko? Bala ya ce na biyu, wa man ubida, da duk mutumin da ake bauta ma, wa huwa radin, kuma ya yarda bauta mai, to ya zama tuba mutu. A zo a yi masu sujada kana gani shehi fiki-fiki da ido saboda kin Allah da manzon shi, ka ce wai kowane gari da gaisuwar shi, ka zabta anta zindiqu min az-zanadiqa, zindiki ne, tsaguti ne daga cikin tsawabi.
Wanda ana karɓi haƙƙin Allah ana baiwa mutum da sunan addinin Allah kuma. Ka hardace Qur'ani, ka karanta hadisai. Allah ya ce la tasjudu lishams wala lilqamar wasjudu lillahi. Ka karanta wannan ayar ka sani, amma kuma sai ba su jada, kuma sai ka gamsu ka yarda. Manzo Allah ya ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Da akwai wanda nake ma umurni ya yi sujada ga wani, manzo Allah ya ce da mace ce zan cewa ta yi wa mijinta sujada saboda girma haƙƙin miji a kanta. Amma manzo Allah bai cewa wani ya yi wani sujada. Shi yasa bai taɓa yarda aka yi mai sujada. Amma kai kuma yanzu kana kira kanka cikin al'ulama, cikin magada annabawa, da rawanin malanta ake durƙusa a yi masu sujada ko kai yarda. Da haka irin waɗannan malamai sunan su tawahid, hukuncin su kenan, sunayen su kenan, ɗagutai. An fahimci wannan? To wannan ma shi matsayin Allah ma yake baka shi gaba ɗaya. Matsayin Allah yake baka shi gaba ɗaya. Ko kuma ya mai kan siffofin Allah. Wallahu ta'ala almusta'an. Amma idan aka bauta ma mutum bai yarda da bautar ba, to ga wannan ba za ka ce mai ba hutu ba. An fahimci wannan? Kamar yanzu Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ni'mal abd, ma dalla da wannan bawan Allah. Min ulul azmi min ar-rusul, yana ɗaya daga cikin jagororin manzanni. Bawan Allah ne nagari wanda ya kira mutane zuwa ga tauhidi, ya yaƙi shirka. Amma bayan Allah ya ɗauki Annabi Isa, zindiƙai suka shigo suka lalata addinin shi, har suka yi da'awar cewa ɗan Allah ne, ko su ce Annabi Isa Allah ne. Wahidun fi thalatha, ɗaya cikin uku. Wannan gabar ko ba kiristan da zai yi shari'inta. Wahidun fi thalatha ko thalathatun fi wahidin, ɗaya a cikin uku. Sai a ce ma, sai su ce Allah Allah ne, Maryamu Allah ce, Annabi Isa Allah ne, ko a ce Allah Allah ne, Isa Allah ne, Ruhul Qudus shi ma Allah ne. To ba za a iya shirin wannan magana. In ka ce mishi to Allah ba guda ɗaya ba ne, sai ce eh wancan guda ɗayan akwai shi, to amma wannan ɗan shi ko kuma shi ma Allah ne. Ko sai yana da su ce a abin da suke ce Annabi Isa da Allah ne, suka ce saboda Qur'ani ma ya ce wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Haka Annabi ya ga a hadisi, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Kalmar Allah ce da Allah ya jiwa ga Maryam alayhi salam. An fahimci wannan? To sai su ce kaga kalmar Allah sifa ce ta Allah, ko maganar Allah sifa ce ta Allah. Sai su ce to kuma ba a raba mutum da sifar shi. Allah ma ba a raba shi da sifar shi. Kenan tunda maganar shi ce, wato juz'i ne da gare shi. An fahimci wannan? To kaga idan muka ce ku yadda kuka fahimci cewa wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, idan a haka kuka fahimci magana, kenan a wajen ku yanzu Allah ya kasu gida nawa? Eh? Dan muka ɗauki wannan fahimtar tasu, suka ce maganar shi ce, maganar shi kuma siffar shi ce, siffar shi kuma ba a raba shi da ita. Gini kan wannan kenan wani ɓangare ne na Allah. Yanzu Allah ya rabu nawa kenan? Ha? Biyu kenan. Tayyib. Idan kuka ce Allah ya rabu biyu, kuna dawa ku ce mun kuma DA unique. Za ku dawo kuma ku ce Allah ɗaya ne. Shi yasa nace ku abu ne wanda ba su iya sharhi shi. In ka ce musu Allah guda ɗaya, su ce eh sun yadda guda ɗaya ne. Wani Allah? Su ce uban. An fahimci wanda su ce guda ɗaya ne. Shi ya yi sama, shi ya yi ƙasa, shi ke kashewa, shi ke raya, shi ke halitta. Su ce wannan guda ɗaya ne. To amma kuma da maganar shi aka halicci Annabi Isa.
Sai su ce to maganar shi ai wani sashen shi ne. To da haka tun da sashen shi ne, shi Annabi Isa shi ma Allah ne. To shi ne sai ka ce to kuma Allah guda ɗaya, su ce eh, guda ɗaya ne. To kaga ya za ka ce maganar shi wani sashen shi ce, wanda wannan sashen nashi ne Annabi Isa, ka ce Annabi Isa Allah ne, kuma ka dawo ka ce wannan Allah kuma guda ɗaya ne, kuma bayan ka raba shi biyu. An fahimci wannan? Da me ake nufi da ma cewa Annabi Isa ruhun minhu ko wa kalimatu alqaha ila Maryama? Abinda ake nufi da cewa Annabi Isa maganar Allah ce, aya a suratu Ali Imran Allah ya fassara wannan. A suratu Maryam Allah ya gai wannan. Zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun. Sai ce ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Bayan Allah ya gai tarihin halittar Annabi Isa, sai ce to wannan shine Isa dan Maryam, bai ce dan Allah, dan Maryam. Sai ce kuma bai dace ba a ce Allah ya riƙe ɗa. Tsarki ya tabbata ga Allah, Allah ya ɗaukaka, ya tsarkaka daga a ce mai ya riƙe ɗa. Sai Allah ya ce idza qada amran, idan Allah ya hukunta wani al'amari da zai faruwa, to me ke faruwa? Fa inna ma yaqulu lahu, yakan ce wa wannan al'amarin ne kun, kasance, fa yakun, sai abun ya kasance. Ma'ana Allah yakan ce kun, sai abu ya kasance. Ma'ana abun yana faruwa ne bayan Allah ya gaime, bayan ya gai kun din. Shi abin da ya faru din ba shi ba ne maganar Allah ne, sai dai abun yana faruwa ne mai bayan maganar Allah. Shi yasa ai da Jibrila ya ce ma Maryam alaiha salam, zaki aihi da, tace ta ya zan samu ɗa alhali namiji bai shafi ni ba, kuma ni ba fasika bace. Sai ce qala kazaliki qala rabbuki huwa alayya hayyin. Yace haka ubangijinki ya faɗa, kuma al'amari ne mai sauƙi ga Allah. Idza huwa alayya, kazalika qala rabbuki huwa alayya hayyin wa linaj'alahu ayatan lin-nas. Allah zai yi wannan ne da ya zama to aya ga mutane. Karshen aya sai ce wa kana amran kuji maqdiyan, idza qada amran wa kana amran kun fayakun, sai kasance. An fahimci wannan? Sannan idan wai abin da ke rudar da kwakwalen kun kasa fahimta shi ne wai ya za a ce an ayi mutum da uwa amma bai da uba. To ga wanda aka yi ba uwa ba uba, Annabi Adam, wace ce mahaifiyar shi? Waye baban shi? Allah ya halicce shi da hannayen shi. An fahimci wannan? Shi yasa Allah ya buga misalin Annabi Adam da misalin Annabi Isa, ce duka abu ɗaya ne. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Da haka ba ana nuna Annabi Isa wani ɓangare ne na zatin Allah, a'a, Allah ya halicce shi ne da faɗar cewa kun, sai ya kasance. Da haka mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ila. Allah bai riƙi ɗa ba kuma bai da bai kasance akwai wani abun bauta ba tare da Allah. Shi yasa idan ka ce ba Kirista, to yanzu idan ka ce Allah shine baban Annabi Isa, wato Maryam matar shi ce, sai ce a a'udhu billahi, ban ce haka ba. Haka ka ce mana, haka ka ce ba Allah, eh, haka ka ce. To sannan idan na ita mace tana ma aihuwa ko, to ɗauki Annabi Adam, daga haƙarƙarin shi aka halicci Hawwa, namiji aka hiddo mace gare shi. Wannan bai ban mamaki ba. Shi yasa kamar da ga wani Kirista da muka tattauna, ta yi tattauna, sai ne kai ne ce kowa ma da Allah ne. Kuma wai abun mamakin Allah kuma ya mutu a wurinsu. Eh, Annabi Isa ba an cigiye shi ba, suka ce an cigiye shi ya mutu. To Allah kuma yana mutuwa? Kuma abun tambaye, yaushe Annabi Isa ya zama Allah wai? Kahin a aihe shi? In kahin a aihe shi ana aihuwar Allah ne? In kuma baya a aihe shi dan adam na rikidewa ya koma Allah? Wani Kirista sai ya ce abin da ya ce mutanen nan ba su gane ba.
To muka ce kai ya kai ka gane kai, wai ba mu ganewa ne, abu ne wanda ba su iya fahimtar shi. To kuma kana son mu shige shi, ko ba haka ne ba? Addinin su ba suna tallata shi ba, ka ce ba mu iya fahimtar shi. To ya za mu iya shiga addinin da ba za mu iya gane? Kai da kanka kasa bayanin ka'idodin shi. Duk gano aura suke, ba su iya shari'inta. Shi yasa su da kansu cikin saɓani suke, wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, ba su da ƙauli guda tabbatacce. Sannan yau za ka ce wa mutum, za ka ce ɗan adam wanda an san mahaifiyar shi, ko ka ce Allah. Wannan abu ne da shi yasa daga cikin masu bautar Allah babu jahili kamar Kirista. Dan shi Allah da ya halicce shi ma bai san girman shi ba. Allah da ya halicce shi ma bai san girman shi. To kaga Annabi Isa da ake bauta ma, ake ba shi haƙoƙin Allah, Annabi Isa bai taɓa ce ma kowa shi Allah ba, bai taɓa ce ma kowa shi dan Allah ba. Magana ta farko da ya faɗa bayan ya zo duniya cewa inni Abdullahi, ni bawa ne na Allah, ataniyar kitaba waje alani nabiyya. An fahimci wannan? Da haka duk wanda aka bauta ma yadda da bautar ya zama to tagutu, in bai yarda ba kuma ba a kiran shi tagutu. Yanzu wanda suke bauta wa annabi su ba shi matsayin Allah, wanda suke bauta ma malamai salihai, malaman kirki wanda sun yaƙi shirka, sun yaƙi bid'a, duk wanda ya bauta musu bayan su, wannan ba zai cutar da su ba. Wannan wa man ubida ke. Na uku sai ya ce wa man da'a nasa, da wanda ya kira mutane ila ibadati nafsihi, zuwa ga bauta. Za ka yi mamakin wannan ko? Mutum ya ce a bauta. To ba mamaki. Wannan za ka isko shi a shehunan ɗariƙa da ya shiya. Shehin ɗariƙa ne zai ce arzikinku a hannunmu yake, za ka sai kun nema a wajen ku. A nan ƙasar ma akwai wanda ya haka. Ya ce duk kuna tawarar banza, ya ce arzikinku a hannunmu yake. An fahimci wannan? To da ga wannan sai ya kira mutane zuwa ga aimai kaza, aimai kaza. Yanzu mai cewa an zo gaida shi sai an yi mai sujada. Wani bidiyo na gani na yi mamaki, su waɗannan mutane wani irin hankali ne gare su. Shehin na zaune kamar ka baje dussa, kuma a zo a yi mai sujada, kuma yana da bulala, bayan ka sujada kuma ya zarta ma bulala. Wai lokacin ka sai ka ga mutum dattijo wallahi, sai ga kuma ya miƙe ya yi gaba, wai ya ji daɗi shehi ya mai bulala. Ma'ana tun a nan duniya ka fara shan bulala ke. Fassarar ke nan dai ba tuba kai. Tun a duniya ka fara shan bulala ke. Wallahi lazi. Kuma bulalar ba karama ba, wata sharceciya ce ka gani. Ina ruwan bawa. To kaga wannan ɗan ta'adda kenan na musulunci, wanda ke ta'addanci a cikin musulunci. Da'awar mutane su kira ka a zuwa bauta ba, kaga Fir'auna yayi wannan da ya ce ma alimtu lakum min ilahin, ya ce bai san wani abun bauta ga mutane wanda ba shi ba. To haka wa man idda'a shay'an min ilmi al-ghaib, duk wanda ya da'awar cewa ya san ilimin gaibu, to ya san dagutu ke. Ya san dagutu ke. To kaga Malam Fawzan sai ya ce wa yadkhulu fihi as-saharatu wal munajjimuna wal kuhanu wal rammaluna. Malam ya ce masu sihiri sun shiga wannan babu. Haka masu duba ta hanyar tauraru sun shiga cikin wannan. Wal kuhanu, bokaye da yan tsubbo duk sun shiga wannan. Wal rammaluna, da masu bugun ƙasa. Da masu bugun ƙasa. To duk wannan zaka suna da'awar me? Sun san gaibi. To duk wanda ya da'awar cewa ya san gaibu, kafirun tagut, kafiri ne kuma tagut ne. Saboda me? Allah yana cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. A sama ko ƙasa ba wata halittar ta san gaibi. An fahimci wannan? Sai dai ubangijin halittu shine ya san gaibi. Allah madaukakin sarki kenan. Hatta annabawa da manzanni in kaji sun ba da labarin abin da yake gaibu, ba sun faɗa ba ne don suna da ilimin da zatinsu. A Allah ne yake sanar da su. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul. An fahimci wannan? Abinda Allah ya yarda ya ga dama ya sanar da wani manzo na abin da ya wuce ko ana ciki ko zai zo gaba, to wannan ilimi ne da Allah yake sanar da manzanni da shi. To kaga wali ba zai shiga wannan ba, saboda wali ai ba wahayi Allah yake mishi. An fahimci wannan? Dan haka duk wanda ya da'awar ya san gaibu to kahiri ne.
Da Allah ya ce wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa huwa. Makullai na ilimin sanin gaibu a hannun Allah suke, ba wanda ya san sai Allah. Ka duba hatta abin da ya shahi rayuwarka, kai da kanka baka san ba me bi ayi ardin tamut, baka san a wace ƙasa ba ma zaka ainihin mutu. Shi yasa Allah ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a. Allah shi yake da ilimin yaushe za a yi kiyama. Wannan gaibu ne, ba wanda ya san shi, la annaba la manzo, Allah kadai ya san wannan. Wa yunazzilul ghaitha, Allah shi yake saukar da ruwan sama. Sannan wa ya'lamu ma fil arham, shi kadai ya san abin da ke cikin ma'aiwa. Duk zaman ka likita ba kai sanin me ke cikin ma'aiwa, ba kai isa ba. Ka sa akwai cikin wannan aya gurgo fahimta, su ce ba ana ecography ba, wa ki san ce eco wannan ƙaramin abu ne. Amma yanzu ga ta budurwa ce ba ta yi aure, likita ya gaya mana ɗano za ta yi. Shine wa ya'lamu ma fil arham, ya san abin da ke cikin mahaifa. Ko akwai ecography da za a yi akan wannan? Babu. Amma ai ba da ecography ba, tun lokacin ba a samu eco ba ma, tsohi gogaggu akwai hasashen da suke cewa wannan dan naki ciki ne, mace ce. Akwai alamomi da suke gani. Kuma sai ga wani lokaci ana yi yaron yadda suka fara ne. Kuma sun ce kai wannan wata waye ne. Kuma sai ya zo kamar yadda suka yi. Ilimin hasashe ne. An fahimci wannan? Da aka ecography kaza kaza da sauransu, wannan ba matsala ba ce. An fahimci wannan? Amma wance cikin ma'aikata ɗa nawa akwai, ɗari nawa za ta yi, wanda Allah kaɗai san shi. An fahimci wannan da kyau? Sai Allah ya ce wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Sannan ba ran da ya san inda zai mutu. Sannan kun san mutane da yawa da yawa suna tsammani aljanu sun san gaibu. Aljani bai san gaibu ba. Shi yasa Allah ya ce game da sha'anin Annabi Sulaiman, allau kanu ya'lamuna al-ghaiba. Wannan akan wa yake magana? Akan aljannu. Aljani bai san gaibu ba. Aljani bai san gaibu ba. Sai dai abin da yake ruɗuwar masu imani da su shine aljannu na iya zuwa neman rahoto, su samu rahoton da ku ba ku da shi. A ɗaki aka shiga aka yi sata, ka zo wajen boka, ba mamaki aljanin shi zai iya zuwa gidanka, ba mamaki akwai aljanu cikin gidan, ya nemi rahoto, ya ce wane ne ya sata, sai a zo a gaya, ba mamaki ba. Ko kuma magana da suke zuwa sata a sama, hirar da mala'iku ke yi da suke zuwa saurari. Idan aka samu magana guda sai a zuwa ƙara mata ƙarya 100. An fahimci wannan? Shi yasa Aisha take tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne cikin Sahihu Muslim. Tace manzo Allah, bokayen nan sukan gaya mana abu ya zo ya faru yadda suka faɗa. Yace wannan ai ba abun mamaki ba ne, kalmar da suke zuwa saurari ce a sama. Eh, in baka san wannan karatun ba ko, to za su ruɗe ka. Wata bayar Allah da ne zaman karantarwa take cewa lokacin da aka zo aka zaɓi Tanja rahimahullah, Allah ya ji ɗan shi gafarta mai. Suna murna, sai ta haɗu da wani bihillaci, ta zo ƙauye ne, sai ta haɗu da wani bihillaci. Da a lokacin su suna jam'iyyar Tanja. Sai ce kuna ta murna ko wannan ya hau? Ya ce to kun siga matsala. Wannan bai sauka sai da ƙarfi. Sai an in ba da ƙarfi aka sauke shi bai sauka kujerar. Kuma da ƙarfi za a sauke shi. Ma'ana ya ce mata wannan da ka zaɓa kuna murna, amma da duk yadda za a yi sai an sa shi da in ba ku da aka yi ba zai sauka. To ana nan ku sai aka zo aka ce tazarci. Aka kama tazarci kar tazarci, tazarci kar tazarci. Wo sai aka kude ta. To sai abin ya fara damuwa. Ya aka yi wannan mutumin ya ga abu kuma ya zo ya faru kaza kaza kaza. Ran nan muna karatu sai take ce wallahi akwai abin da ke damuwar ta kaza kaza kaza. Ce a wannan ko hadisi ne muka zo muna karatu, wata munasaba ne ta kama, sai take gaya ni ce ai wannan ba abun mamaki ba ne. Annabi ya gaya ma Aisha cewa irin waɗannan ababe shedanu, ai kuna ganin wuta kamar wannan wutar tauraruwa da ke abun nan. Manzo Allah yake cewa shedanu ne ke zuwa sata magana, wato mala'iku ke hira, mala'iku suna saukowa su zo har giragizai ko sama da haka suna hira. To nan ne sai aljannu su ya saurari. To kaga ai Mala'iku akwai abin da Allah ya hukunta shi yakan gaya ma Jibril, shi kuma Jibril a ce ya gaya ma sauran mala'iku. To misali yanzu a babin rayuwarmu, walillahi al-masalul a'la, kamar kai da wani ne ka gaya mai magana, lokacin kuna magana ashe wani lalabe yana sauraro, dan ya zo ya ɗauko wannan magana ya kai zai ce ya san gaibu, ba san gaibu bai. Sannan musulunci da ke cewa ba a zuwa wajen bokaye, ba a zuwa wajen yan duba, ba a zuwa wajen yan tsubu, ba ce maka in sun baka magani ba zai iya tasiri ba. Tasirin magani daban, halaccin shi kuma daban. Waɗannan ababe biyu mutane ke riƙe shi. To wallahi an zo wurin mutunan nan an gwada an ga abin yayi. Dama wa ya ce ma ba zai yi ba, ba ce akai ba zai yi ba. Yanzu sihiri, wa ya ce babu sihiri? Sai dai jahili kake, amma sihiri akwai shi. Amma musulunci cewa ya kahirci ne. An fahimci wannan? Kamar yadda ka san akwai lokacin da akwai rashin lahiyar da mutum zai kamu da shi ko wani abu ya faru da shi, a ce in ya samu ƙurjin giya ko in ya sha giya, giya za ta warkar da shi, tana kuma warkar da shi, amma ga haramun ce. An fahimci wannan? Da aka bambance waɗannan ababe. Kuma in ka zo wajen boka ko ɗan duba ko ɗan sun bai baka labarin gaibu ka yarda, fa anta kafirun murtad, ka yi ta musulunci wa kenan, da sallar ka da azumin ka da hajjin ka da zakka, duk abin da kake yin banza sai ka dawo. To amma yau nawa ne daga cikin maza da ke zuwa wajen bokaye a gaya musu gaibu su yarda, a sa su yanka su yarda, kuma matansu musulmai na nan zaune da su? Ba a zama da mushriki, babu aure sam. Haka duk wanda ya san matar shi ha tana zuwa wajen yan duba a gaya mata gaibu ta yarda, ku lura ina gani da kyau, a gai gaibu mutum ya yarda, ko a sa shi yanka ka bakar kaza ka bakin musu ta yarda da yi, to babu aure tsakanin kai, kawai zaman daduro kake ne, babu aure, babu aure. Wannan kowa ya ji da kyau. In dai an tabbatar namiji yana shirka ko mace tana shirka, to babu aure. To amma sai ga namiji yana waɗannan ababen na shirka a bayyana ƙarara, babu shakku a kai, sai ta yi haƙuri da shi shekaru. Amma duk da ya daina ba ta kuɗin kayan miya, ta ce ta gaji da haƙuri da shi, bai ciyarwa bai shayarwa, da haka ma in za ta kai shi gaba alƙali, yanzu da aka taɓa haƙƙin ki. Amma shekaru nawa ana taka haƙƙin Allah, ba ki ce komai ba. To kuma sai ta zo ta ce daman yana zuwa wajen boka, yanzu ne war zuwa wajen boka. An fahimci wannan da kyau? Sai dai ba duk wanda ya zo wajen boka yake ridda ba. Dan mutum yana iya zo wajen boka a bashi magani ko abu ne wanda ba sa shi shirka. To amma zuwa wajen bokan kadai kama tambaye shi, ha kwana 40 Allah bai karɓar sallar. Kwana 40. To wani sai ce to sallar bi zai yi? A to in kuma gabar sallar gaba ɗaya su musuluncin kai ba mai daɗi jama'a, ba fa'idar zuwa wajen waɗannan bokaye. An fahimci wannan? Sai mala ya ce wa man hakama bi ghairi ma anzala. Hanya dai ko littafin nan naso mu kammala shi, amma ban ga alama. Saboda wannan mas'alar da take gaban mu ta al-hukmu bi ghairi ma anzala Allah, mas'ala ce mai faɗi sosai. Ko na mala Albani za a yi darasi biyu da rana. Tayyib, idan aka ce al-hukmu bi ghairi ma anzala Allah, bari mu bayyana da surar mas'alar, insha Allah gobe sai mu yi bayani akan ta. Idan aka ce al-hukmu shine hukunci, to asuli hukunci haƙƙi ne na Allah. Inil hukmu illa lillahi. Duniyar nan da abin da ke cikinta, sama da ƙasa da tsakanin sama da ƙasa, halittun Allah ne. Da haka tunda Allah ya halicci bayin shi, ya halicci duniyar shi, shi kaɗai ne adda haƙƙin yin hukunci. An fahimci wannan? Allah ba zai halicci bayan shi baka ce kai za ka rubuta constitution, ka rubuta constitution, kai musu hukunci. In kana son kai hukunci da constitution, je ka halittu waɗansu halittu sai ka musu hukunci da abinka. Amma Allah ba zai yi halittar shi kuma kai za ka samu halittar shi ƙa'ida ba zai yi ba. An fahimci wannan? Sannan ba wani hukuncin da za ka yi da yake kyau kamar hukuncin Allah.
Wa man ahsanu min Allah hukman, wane ne ya kai Allah kyawun hukunci? To wannan abu na farko kenan, yadda da cewa yin hukunci haƙƙi ne na Allah. Na biyu, a matsayinka na bawan Allah kuma wajibi ne ka yarda da cewa hukuncin Allah nan shine daidai. Dole ka bauta Allah da shi. An fahimci wannan? Dan Allah ya ce afa hukmul jahiliyyati yabghuna, shin yanzu su mutane hukunci na jahiliya ne suke so suke zaɓa? Ashe kaga me? Haramun ne kai hukunci da abin da wani yayi na doka wanda ba dokar Allah ba ce. An fahimci wannan da kyau? To wannan mas'alar mu fahimci cewa hukunci da abin da Allah bai saukar ba za mu iya kasanta shi gida biyu lura da hukuncin shi da kanshi. Akwai hukuncin da ba Allah ya saukar da shi ba, amma kuma bai ci karo da hukuncin Allah ba. Yanzu a ce in ka zo wajen rampuwan, ya ke kira rampuwan da Hausa? Shatale-tale. In ka zo shatale-tale, in ka ga danja ka tsaya, ha? In ka ga koriya ka wuce. Wannan doka ce da aka sa a babin tuƙi. Wace aya ko hadisi da kata? Babu. Amma ta ci karo da dokar Allah? A to duk wata dokar da aka sa a babin tsara rayuwa ko kuma ta yadda waɗansu lamurra wanda bai ci karo da dokar Allah ba, ko da babu shi a Ƙur'ani ko a hadisi, to wannan dokar halal ne a yaki da ita. Irin waɗannan dokoki so da yawa ko da babu su ƙarara a Ƙur'ani, babu su ƙarara a hadisi, kana ma iya samun ayoyi ko hadisan da za su goyon bayan wannan, ko da ba ƙarara ba ne. Tunda yanzu wannan danjar da ake sawa saboda babin mine ne? Kiyaye jinin mutane, kiyaye rayuka. Kaga tsare jini da kiyaye rai asali ne wanda musulunci ya zo da shi. Saboda Allah ya ce wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a, wanda ya zama to sanadiyar rayuwar rai guda, to kamar ya rayar da mutane ne gaba. An fahimci wannan? To ga wannan ba matsala ba ce. Misali irin sa kas, a ce doka ce ka sa hular kwano, a ce doka ce in ka shiga mota ka sa santir maɗauri wannan ka ɗaura kanka, wanda wannan kaga unhwanin kanka ne da kanka, da kuma in kai hatsari ba a maki wannan zai unhwani waninka. To irin waɗannan dokoki idan shugaba musulmi ya sa su, wajibi ne ma kai da tsallaka su a matsayin sabon Allah yake. Saboda me? Allah ya ce wa ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulil amri minkum. Ku yi ma Allah da'a, ku yi ma manzon ku da'a, sannan da jagororin. Da wannan malamai suka ce duk umarnin shugaba in dai bai ci karo da umarnin Allah ba ko na manzon Allah, to wajibi ne mishi biyayya, ko da ko abun bai maka daɗi a ranka. Alal mar'il muslimi ta'a, yana akan mutum musulmi yayi biyayya da da'a ga shugaba fi ma ahabba wa kari, cikin abin da kake so da ba da kake abu, fil manshati wal makra, a lokacin da kake da kuzari da lokacin da kake da kasala. An fahimci wannan? To irin waɗannan dokoki wanda ba su ci karo da dokar Allah ba, dan mutum ya aiki da su baya da matsala. Doka ta biyu ita ce wadda doka ce wani ya rubuta ko ya saka, amma ta ci karo da aya ko kuma hadisi. An fahimci wannan? To wannan ita ce asalin matsalar da malam yake magana akan ta. To masu hukunci da abin da Allah bai saukar ba, ko da a dunkule za ka yi kasa su gida biyar. To ga wannan gida biyar ɗin muka ce za mu fayyace su, ina ganin yanzu bai wuce minti 10 a gaban mu ba. Bai ma kai ba. To wannan guda biyar ɗin ko kashi kashi su sai mu bar shi sai gobe insha Allah ta'ala sai mu tattauna shi. Sannan abu na gaba da nake so mu cike da shi shine kada ku manta hukunci da abin da Allah ya saukar ba wai wajibi ne kan shugaban ƙasa kaɗai ba ko kuma justice kaɗai. An fahimci wannan? Wajibi ne akan duk wanda yake bawan Allah. Dan haka yadda wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafiruna ko fasiquna ko zalimuna za ta hu shugaban ƙasa Idan ya saba, to haka za ta hauka a gidanka idan kai hukunci tsakanin 'ya'yanka guda biyu, sai ka baiwa guda gaskiya, ka baiwa guda ƙarya, kuma ba ka yi adalci ba, to kai ma fa ulaika humul kafiruna zalimuna fasiqun. An fahimci wannan da kyau? Dan kun sanar na ayoyin, sai wani in ya ɗau aka ɗauko su ake aza masu shugabannin ƙasa ko president na assembly, ko kuma a juya a dankara ma jiji su, ko abin da ya kama, ko sarakunan gargajiya wanda suke sarauta da hukunci na gargajiya. Duk kowa kowa ayoyin da sun shahi ka. Shekul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa ko da malami ne a makaranta yayi hukunci tsakanin ɗalibai biyu, to yanzu ya zama alƙali shi ma. Wa man lam yahkum bima anzala Allah ulaika humul kafirun, ulaika humuz zalimun, ulaika humul fasiqun. Kenan wannan ya shafi kowa. Duk lokacin da za ka yi hukunci, dole ya zama to da hukunci Allah. To amma in ka saba, menene hukuncinka? To wannan shine bayanin da za a yi gobe insha Allah. An fahimci wannan da kyau? Da haka a daina ƙayyade hukuncin nan da shugabannin ƙasa kadai. Shi yasa kake ganin su khawarijawa kamar yan Boko Haram da makamantansu, su kawai ba suka mallaka ma hukuncin shugabanni. Sai mutum ya ce mun hito za mu yi jihadi saboda me? Ƙasa ba ta hukunci da Qur'ani. Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafiruna. Ba mamaki shi kuma ya gudu ya bar uwar shekaru da shekaru bai daga sauke haƙƙinta. Hukuncin Allah ya yi a nan ko ya saba? Ya saba ko? Ya yi hukunci da na ra'ayin shi kenan, son zuciyar shi. To man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafiruna. An fahimci wannan? To kaga haka za a yi, ba za a bar kowa ba. To mu kwana a nan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.